A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To insha Allah, kamar yadda muka yi bayani sati na gaba na baya dangane da hukumce-hukumcen mata akan takalidi da ijtihadi. Kaɗan daga ciki muna tafiya a takaici. To insha Allah ta'ala za mu fara da alamomin balagan mata, darasi na biyu. Alamomin da ke nuna mace ta balaga, sannan kuma alamar da ke nuna yanzu hukunci ya ɗoru akan mace, kowane irin hukunci da ya hau uwarta ko kakarta to ya hau a kanta. An gane, kamar yadda malamai suka yi bayani. Ya tahaqqaqul bulugu lil unsa ba'da ikmali 9 sinina qamariya. Balaga ɗiya mace yana tabbata lokacin da ta cika shekaru 9 a lissafin kamariya. Ta cika ko ta ɗan rage kaɗan, akwai marajan da suke fatawan cewa idan mace ta kai shekara 8 da wata 10 da kwana 8, to balaga ta tabbata a gare ta. Duk abin da ya ɗoru akan uwarta to ya ɗoru akan ta, irin su sallah, irin su azumi da sauran makamantan irin waɗannan. Sai dai kamar yadda za mu karanta can gaba, idan akwai lokacin da zai zama ita macen, ita yarinya ba ta da ƙudurar da za ta iya wasu ayyuka, tahammulin wasu ayyuka, to sai ya ɗoru a wajibi ga waliyanta ko kuma mahaifanta su riƙa yi mata lissafi don a lokacin da za ta rama, kamar yadda za mu yi magana karatunmu na gaba. Lizalika, saboda haka ne, annas sabiyata iza akmala tis'at sanawat, idan yarinya ta cika shekaru 9 kamariya, lissafin kamariya ba lissafin shamsiya ba, faqad balagat, hakikan lokacin ta balaga. Wa wajaba alaiha al-ityanu bi jami'i takalifin shar'iyya, ya zama mata wajibi ta zo da dukkan abubuwan da shari'a ta wajabta mata. Takalif, abubuwan da shari'a ta kallafa mata, bi ma'ana ta wajabta mata. Mislu salatu was sawm wal hijab, kamar misalin sallah da azumi da rufe jikinta duka. Hatta rufe jiki, in ta kai shekara 9 dole ba za ta fita ba sai da hijabi, sannan kuma ba za ta tsaya tsirara ba da sauransu. Wa gairi zalika, da wani wannan. Ya'ani annaha mukallafatun bi jami'il ahkami shar'iyya, abin da yake nufi cewa an wajabta mata dukkan hukumce-hukumcen shari'a, min halalin wa haram, na abin da ya halatta da abin da ya haramta, abin da ya shafi haramci da abin da ya shafi halalci. Ina fatan an fahimce mu. Wa kazalika, haka ma wajibinta ne, yajibu alaiha al-ibtiadu anil muharramat, ya zama wajibi ta nisanta dukkan abubuwan da shari'a ta haramta, misal kazib wal giba wan namima, misalin yin ƙarya. Idan aka tana ƙarya to lalle a kwaɓe ta, ya haramta gare ta. Haka giba, yi da wasu, cin naman wasu, haka gulma, duk ya kamata waliyanta, iyayenta su kwatse ta ko kuma su nuna mata ya haramta gare ta. Wa gairi zalika, da wani wannan, minal muharramati, na abubuwan da suke haramun ga shari'a. Idza balagatil bintu wajaba alaiha an tuqallida al mujtahid. Haka zama idan yarinya ta kai shekaru 9 ta balaga, to wajibin ta gare ta ta yi takalidi da mujtahidi wanda ya tattara aljami'i lil shara'i, wanda ya tattara sharuɗan ijtihadi. Dan haka a lokacin ita ke da yancin ta zaɓi marja'in da za ta yi takalidi da shi. Abin da ya shafi illa kawai za ta shawarci iyayenta ne su nuna mata ya abin yake, ya abin yake, amma ba iyayenta za su zaɓa mata wanda za ta yi takalidi da shi ba. A lokacin ita ke da haƙƙin zaɓa wanda za ta koma gare shi ya riƙa ba ta fatawan addini, wanda insha Allahu nan gaba darasinmu na uku za mu kawo wannan insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.